Gabatarwa yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, muna cikin sati na bakwai tun daga lokacin da muka fara gabatar da wannan mahadara da aka fara, kuma Allah da ikonsa ita ce lakca ta 14, wato kusan kowane sati biyu an samu lakcoci, ba a samu wani gurbi ko gaba ba. Wayanda a cikin guda 14 nan, malamin Shek Malam Umar Sani Fagge ya gabatar da mahadara guda bakwai, shauran malamai kuma sun gabatar wannan da lakcoci guda bakwai. Kamar yadda aka sanar cewa ana gabatar da wannan muhadara a wannan makaranta ta Munarar Huda a Sanawiya da take nan Fage, yau Lahadi 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1436 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda i daidai da 12 ga watan Nasara, wato watan Julai, shekara ta 2015. Maudu'in da za a gabatar shine ci gaba da maudu'in da malam ya gabatar mana tun daga lokacin da aka fara, wato Dibbin Nabawi, hanyoyin kiwon lafiya na Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda kuka sani, jiya malam ya ɗora ko kuma ya gabatar da sirri na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ayatul kursiyu da shauran addu'o'i. Yau da kanan malam zai ɗora mana ji kuma abubuwan da malam zai gabatar a wannan hantsi ko a wannan mace da yardar Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda aka sanar, malamin mu Sheikh Dr. Malam Umar Sani Fagge shi zai gabatar da wannan muhadara da yardar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya Rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan hantsi mai albarka na goman ƙarshe a cikin watan Ramadan, za mu kammala abinda muka tattauna a kai dangane da abin da ya shafi koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna shaida wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mun yi magana, mun ƙaddamar masa bida'atuna musjat, bida'atuna musjat, bida'atuna misjat. Shi muke roƙo ya karɓa, ya yadda, ya kuma tsarkake, ya kuma kau da kai akan rauninmu da kuma son zuciyarmu. Yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala rairayewa kawai zan yi, shine ake kiransa talhisi, wato zan rairaye abin da muka tattauna a kai a makonni guda bakwai. Wannan na yau shine mako na takwas, don ni na yi ne a Asabar Asabar, sannan ɗaya Asabar ɗin kuma muka yi tafiya muka je Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, aka mai da lakcata wata dawo Lahadi. Saboda haka yau kuma, jiya na kammala lakcoci na guda bakwai na mako bakwai, to yau kuma ta takwas nake yi.
Haka talhisin mako 7 shi za mu yi a yau. Abu na farko wanda muka yi a cikin makonnin nan shine mun yi magana a kan bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana, ya ja hankalinmu a kan mu san ƙimar lafiya. Sanin ƙimar abu shine zai sa kai kafa kafa da shi, shi zai sa kai ta wato ba shi kariya kuma ka dinga ririta shi. Sannan sanin ƙimarsa shi zai sa ka gode wa wanda ya baka wannan ni'ima. Da haka Annabi alaihi salatu wassalamu abin da ya faɗa mana, kamar yadda muka faɗa a wancan mako na farko, baffansa ɗan uwan mahaifinsa sallallahu alaihi wasallam Sayyidina al-Abbas radiyallahu anhu ya yi tattaki ya je har gidan Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce masa, idan na tashi roƙon Allah ina son ka gaya mun me zan roƙi Allah ya bani. Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi, roƙe shi ya baka lafiya. Abbas radiyallahu anhu ya koma gida. Bayan kwana biyu ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, in na tashi roƙon Allah me zan roƙe shi ya bani? Sai ce, roƙe shi ya baka lafiya. Sai da suka yi haka wajen kashe uku, to sannan Abbas ya fahimci saƙon da ake nufi, kuma ya yi haka ne kusan saboda mu ma don mu san muhimmancin lafiya ɗin. Sannan wani balaraban ƙauye ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Rasulallahi, gaya mun abin da zan roƙi Allah bayan sallolin nan guda biyar. Sai ce, roƙi Allah lafiya. Sai balaraban ya sake ce masa, ya Rasulallahi, gaya mun abin da zan roƙi Allah a bayan sallolin nan guda biyar. Sai ce, roƙi Allah lafiya. Sai ya sake maimaita masa na uku, sai ce, to sallallahu al'afiyata fid duniya wal akhirah, ka roƙi Allah lafiya duniya da lahira. A duniya ka roƙi lafiya, a lahira ma ka roƙi lafiya. Wani yana mana muhimmancinta. Sannan a wani hadisin Annabi alaihi salatu wassalamu cewa yi, man asbaha mu'afan fi jasadihi aminan fi sirbihi wa indahu qutu yawmihi ka annama hi zallahu dunya. Wanda dai ya tashi da safe mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya a jikinsa, bai tashi ɓarin jiki ya mutu ba, bai tashi baki ya jirge ya koma dama ko hagu ba, bai tashi wani guri a kumbura ba, bai tashi wato ranga-ranga ba, bai tashi da taɓin hankali ba. Kaga shine mu'afan fi jasadihi. Sannan aminan fi sirbihi, iyalansa gaba ɗaya sun tashi lami lafiya, babu wani wanda ake neman sa a layi gaban alƙali, babu wanda ake buƙatar aje da shi gaban 'yan sanda a belinsa, ya zama aminan fi sirbihi. Babu wanda ake bin sa kuɗi za a biyo a zo a tada hankali, ko kuma a zo a biyo a ce ya ci mutunci ko ya daki wani ko ya yi wani illa, an biyo sawu, ya tashi da safe babu komai a zo ya sana wannan. Sai Annabi alaihi salam ya ce, ka annama hi zallahu duniya, me wannan kamar an tattara masa duniya gaba ɗayanta ne an ba shi sarautarta. Ba kowane sarkin duniya ne yake da irin wa'annan ba ma. To wannan yana mana kimar lafiya, abin da ya kamata mai wa Allah subhanahu wata'ala sai mu gode masa. A nan kafin na wuce, ina so in ja hankalinmu a kan wato Allah subhanahu wata'ala da yake cewa kaɗai a cikin bayansa malamai ne suke jin tsoronsa. Wato su suka san Allah, suka san abin da yi. Abin da nake so da mu a nan yanzu don mu gane wannan lafiyar da Annabi alaihi dinga nuna mana, wato abin lura na farko shine Allah maɗaukin sarki ya halicci mutum, ya yi shi da jiki da abubuwa iri-iri Allah ya haɗawa ɗan adam. Wayannan abubuwa Wani abu da Allah ya yi wa ɗan adam wato a jikinsa wanda shine lafiya ɗin, Allah ya yi mutum da abubuwa zubi daban-daban. Ya yi masa ƙasusuwa wanda su ne ƙwarangwal wanda mutum yake tsaye a kai, kuma ƙasusuwan nan ya yi su iri-iri, waɗansu dogwaye, waɗansu gajeru, waɗansu masu faɗi, waɗansu mulmulallu, waɗansu masu huda a cikinsu, waɗansu a dunkule. Ya yi masa gaba guda 360. Sannan ya zo ya lulluɓe ƙashin da nama, naman kuma ya yi shi sala-sala, gunduwa-gunduwa, kowace akwai aikinta. Sannan Allah maɗaukin sarki ya yi masa jini wanda yake yawo a jikinsa, yake ɗauke da iskar gas, sannan kuma yake ɗauke da abubuwan da suke yaƙar cuta. Sannan jikin ɗan adam akwai wata halitta da ake kiranta alguddan nukhamiya. Alguddan nukhamiya wato wata halitta ce da Allah ya yi, ita ce take sarrafa jikin ɗan adam, komai nasa ita ce take da alhakin sarrafa shi. Ita ce take feshin magunguna, take feshin wato manzanni na kimiyya a jikin ɗan adam. Ita kuma a ƙwaƙwalwa take ko a ka, tana cikin wata gunduma a ƙarƙashin ƙeyar ɗan adam. Ita kuma tana ƙarƙashin kulawar wata nahiya, wata gunduma da ake kiranta tahatal mihad, ita kuma a ƙwaƙwalwa take, wannan ce take sarrafa ta. Dukkan wata halitta wannan guddan nukhamiya ita ce take cewa ki aiki, ko ita ce fesa mata magunguna. Sai halitta ƙwaya ɗaya tak, ita ce guddan nukhamiya take sa ta a sasari, ta ɗaure ta, ta saka ta a kurkuku. Ita ce halittar ɗa namiji da halittar ya mace, wadda ɗa namiji zai iya haihuwa, ya mace za ta iya haihuwa. Wannan su aka haifi mutum a ɗaure suke, 'yan kurkuku ne. Sai ran da Allah yake son wane ya balaga ko wance ta balaga, to sai ita wannan gundumar ta hatal mihad sai ta sanar da guddan nukhamiya cewa yau a saki ɗan kurkukun nan. Tana sakin san Allah da kafin kwana 7 muryar ɗa namiji ta canja, muryar ya mace ta canja. Kafin wata ɗaya ƙwanjinsa ya canja, ita kuma sauran gurare a halittun jikinta sun canja. Sannan kuma gashi ya tsiro a gurare daban-daban. To daga wannan lokaci za a iya haihuwa. To wannan halitta guddan nukhamiya ita ce take feshin magunguna da abubuwan da suke sa mutum ya rayu a ko'ina a jikinsa. Abin da nake so na ji hankalinmu, abin da take fesawa ɗin girmansa ƙanƙanin gaske ne, ba a iya auna shi da kilogram, ba a iya auna shi da gram, kamar da ku mata kuka san gwal da azurfa da ake auna ta da gram. Ƙanƙantarsa ta fi gaban a auna shi da gram, sai dai a auna shi da microgram, shine 1 bisa miliyan na gram, ko kuma a auna shi da nanogram, shine 1 bisa biliyon na gram. Amma duk wanda ƙanƙantar tasa ƙwaya ɗaya tak, wallahi in ya tabu mutum sai ya mutu nan take. Ko mutum ya canja halitta gaba ɗaya, a ga fuskarsa ta canja, ko a gan shi baki ɗaya ya daina amfani. Abin da nake so mu gani abu ne ƙanƙani wanda ake auna shi da nanogram, shine lafiyar. Ubangiji ya tsara shi ya kare shi, ga ƙanƙanta amma ga tsananin amfani kuma ga haɗari. Ubangiji na ta sakinsa koyaushe a cikin kowane minti ɗaya. Allah yana halittar halittu sama da miliyan 1000 a jikinmu, ya kashe su ya canja waɗansu, wanda ya kashe ɗin ya mai da su sinadarin magani kuma a jikinmu. Amma ba ma gode masa. Saboda ba ma gode masa, in ma jahilci in ma sabo.
To shi sa Annabi alaihi ya ja hankalinmu akan mu lura da lafiya, ba ƙaramin abu Allah yi mana ba, kama wajibi ne akan mu gode masa subhanahu wataala, kuma wajibi ne mu yi amfani da ita. Sannan lafiya arziki ne. Kowanne mu yanzu yana magana, amma rubuta mana aka yi, arziki ne. Gashi mun tako mun zo, shi ma lafiya ce, arziki ne. Wani ransa ba zai ƙare ba, amma arzikin maganarsa zai ƙare. Yana ji yana gani bai isa ifurta abin da yake so ba har ya mutu, kuma ko mai likita zai bai isa ba, haka zai mutu domin arzikin maganarsa ya ƙare. Wani kuma tafiya ya janye masa ita, sai a ce ya gamu da larura, yau a kai shi asibiti a yi margashi, gobe a je a kai shi ba zai warke ba, saboda an janye arzikin ya ƙare. Saboda haka duk wannan abin da muga muna yi ba ƙaramin alheri ba ne. Kun gani yanzu a tsaye nake, in na ga dama na zauna, na ga dama tashi, kowannen mu a haka yake. Amma akwai wanda in ya ga wani a tsaye sai ya hailala, ya yi la ilaha illallah, ya yi mamakin arzikin da ake da shi, mutum zai iya tsayawa, zai iya zama, wani har abada ba zai iya sake tashi ba. To wanda yake da wannan ni'ima ta yi magana, ta yi ji, ta yi gani, ta yi tafiya, ta yi zauna, ta yi ci, ta yi sha, ta yi ɗaura, to wajibi ne mu gode wa Allah akan wannan ni'imar, kuma kar mu saɓe shi da ita subhanahu wa ta'ala. Sai abu na biyu, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni akan idan ba mu da lafiya mai magani. Saboda yin magani bin umarni ne, amma yin magani ta hanyar da shari'a ta yadda, ba ta hanyar da shari'a ba ta yadda ba. Rashin lafiya ibada, yin maganin ma ibada, wanda zai maka maganin ma likita shi ma ibada, ko mu'ujiza ta annabawa. Kai mara lafiya kana bin mu'ujiza ta Annabi Ayyubu alaihi salatu wassalam. Kai kuma wanda kake magani likita kana kwatanta mu'ujiza ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda ka gaya ce ta mu'ujiza ta annaba alaihi salatu wassalam. Saboda ka yin magani halak ne a shari'a. Sannan abu na uku, Annabi alaihi salam ya ja hankalin, ya ƙarfafa mana gwiwa da marasa lafiya da likitoci, an ƙarfafa gwiwa kowa, an kuma haɗa dangantaka mai ƙarfi kyakkyawa tsakanin likita da mara lafiya, inda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce likulli da'in dawa'un, kowace rashin lafiya tana da magani. So da kai mara lafiya ya samu ƙwarin gwiwa, mai masa magani ya samu ƙwarin gwiwa. Sannan wannan kalmar ta haɗa dangantaka kyakkyawa tsakanin likita da mara lafiya, domin zai samu ƙarfin zuciyar mara lafiyar wanda zai iya masa maganin ba tare da ya karaya ba. Sannan abu na huɗu, Annabi alaihi salatu wassalam ya shiryar da mu abin yadda za mu kiyaye lafiyar mu ta hanyar abinci da abin sha, inda ya nuna mana duk lokacin za mu ci abinci mu zama da awo muke ci, a auna kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya numfashi. Sai dai inda wata larura ko aiki da mutum zai yi ko wata tafiya da ake da buƙatar ice cika cikinsa, amma ba haka ba ga yadda ake son awon cin abinci ya tafi. Wannan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya mana ya fassara mana ayar Qur'ani da take cewa kulu wa shrabu wa la tusrifu, ku ci ku sha kar ku wuce gona da iri. Idan ba a ci ba, idan ba a sha ba, babu lafiya. Idan aka ci aka sha aka wuce gona da iri ba lafiya, sai an zauna tsaka-tsaki kadaran kadaha. To wannan Annabi alaihi salamu ya koya mana. Sannan abu na biyar, Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana abubuwan da ake magani da su iri uku. Ana iya yin magani na rashin lafiya da magani zalla, imma ya zama na tono shi aka yi, imma ya zama na itace ne, ganye ne, sassaƙe ne, saiwa ne, to ɗaya kenan. Na biyu kuma yana mana ana magani da tagwai, tagon magani, akan iya magani kai da kuma sunan Allah zalla. Sannan na uku ana iya yin tagon magani, wato ga tsoron magani ga sunan Ubangiji subhanahu wataala a haɗa su guri ɗaya a yi magani. To wannan Annabi alaihi salam ya koya mana wannan. Sannan abu na shida, Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu cewa magani ana amfani da shi ne gwargwadon rashin lafiya, wato da yawan maganin, gwargwadon yawansa da kuma gwargwadon lokacin da za a yi amfani da shi har a kai ga inda zai murƙushe rashin lafiyar. Ba lokaci ɗaya kawai ake magani a sha sau ɗaya a ci shi kenan ba, yana buƙatar a sha lokaci kaza zuwa lokaci kaza zuwa lokaci kaza kuma gwargwadonsa kaza. Shi yasa za ku ga likitoci sukan ba da magani, kuma shi pharmacist zai gaya maka cewa za ka sha da safe kaza, da rana kaza, da daddare kaza. Wani ma sai a ce duk awa kaza za ka yi amfani da shi. Amma ka'idar magani ba zai karɓi sha ka cika cikinka ba, wannan ba magani ba ne. Bahaushe ne zai ɗauko darbejiya cikin kwanon shan ruwa sai ce rintse ido sha ka cika cikinsa, wannan ba magani a ciki. Annabi yana mana ba a haka, a gwargwado ake dubawa da lokaci da kuma yawa da kuma shekarun mutum da kuma rashin lafiya take jikinsa. To saboda haka likitoci su suke bin wannan. Annabi alaihi ya nusar da duniya akan wannan. Sannan abu na bakwai, Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu yadda ake wa mara lafiya magani ta hanyar ba a tilasa masa cin abincin da baya sha'awa. Shi ma kiwon lafiya ce, baya sha'awar abu a tilasa masa a ce ka daure ka ci haka, ba a yin wannan. Sai a bar shi abin da zai iya ci ko kuma ransa zai iya karɓa, to sai a ce masa ya amfani da wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam, abu na takwas ko na tara, Annabi alaihi salam na mana cewa idan za a yi magani to a tafi gurin ƙwararre, domin an gaya masa ga wane da wane duk suna aikin likita. Sai Annabi alaihi salam ya tambaya ya ce ayyuhuma a ɗabbu, wanne ne ya fi ƙwarewa? To daga nan ya ɗora duniya akan duk abin da za ka nema to ka neme shi wajen ƙwararre wanda ya san shige da fice, ya san fari, ya san baƙi, ya san ƙabli, ya san ba'adi na wannan al'amarin, to ka je gurinsa. To wannan inda yake ba likitoci nake wa lakca ba, iya nan zan tsaya. Amma da likitoci ne sai an yi maganar inda likitan zai aikin ya ɗora shi bisa ƙa'ida kuma a samu kuskure a wajen aikin. To in an samu, mai shari'a za ta ɗauka, me matsayin shari'a akan likitan da yi aiki aka kuskure ko aka mutu ko ta gaba ta mutu? To tunda ba likitoci ba ne nan, ba sai na yi magana akan wannan ba. Illa mu abin da ya shafe mu, idan ba mu da lafiya mu tafi gurin likitan da ya fi ƙwarewa yi mana magani. To sai abu na tara, Annabi alaihi salam yana mana cewa kar mu magani da abin da yake haramun. Ya ce da mu la tadawau bil muharrami, kar ku yi magani da abin da aka haramta. Wani kuma ya zo ya ce ya Rasulullahi, ai ina dafa giya amma ta magani, ba sha ake ba, dan a ba da masu magani su yi magani, a wanke gashin kai da ita, a shafa abu kaza, a ba mai rashin lafiya iri kaza. Sai Annabi alaihi ya ce ai ba magani ba ce, cuta ce, saboda ka ban yadda kai ba. Al'ummarsa ba sa magani da wannan. Irin masu zuwa su ba 'ya'ya ban mi in suna kyanda bai kamata su yi ba, saboda ba abu ne da yake halak ba. Al'ummar musulmi tsarkaka ne, ba a bari su yi magani da abin da yake habisi ba mai kyau ba. Kamar yadda malamai musulunci suke cewa, wata rana Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma an zo an ce masa wani ɗan Yahudawa yana rashin lafiya, an yi magani an rasa, sai ce ku dinga samo kashin kare kuna damawa, ku dinga bashi yana kyakkyaba. Aka dinga samo kashin kare aka dinga damawa ana bashi yana sha, kafin kwana kaɗan sai ya warke. Ya ce ɗan Abbas ya aka kai haka? Zai ce ai alkabisa tulil kabisi ne, kabisi ne ba shi da magani sai ɗan wansa kabisi, shi ko musulmi ɗayyibu ne ba shi da magani sai ɗayyibu. Don haka ba a ba ɗan musulmi haramun a mazaunin magani. In aka ba shi haka to an mai da shi ba mutum ba kenan. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan. To wannan a taƙaice su ne wato rairaya da na yi na maganganun da ne a cikin waɗannan makonni guda 7 a taƙaice. Sai magana da na yi a wancan lokacin cewa rashin lafiya iri biyu ne. Akwai rashin lafiya na gangar jiki, shine muka yi maganganu a kansu wannan. Akwai kuma rashin lafiya na zuciya. To wannan shine muka bari. To a yau shi zan kammala da shi, rashin lafiyar zuci wanda ya fi rashin lafiyar jiki illa.
Rashin lafiyar zuciya ta fi rashin lafiyar jiki illa a gurin Ubangiji subhanahu wataala da kuma gurin mutum ɗin. Kafin na shiga wajen yin bayanin rashin lafiyar ta zuciyar a dunkule zan yi, amma na so in nusar da mu abu guda biyu ko abu ɗaya. A cikin ƙur'ani akwai surori guda biyu da suke a haɗe, Suratul Falaq da Suratul Nas. Suratul Falaq tana magana ne akan illoli na abubuwan da suka shafi rayuwa. Daga ciki akwai illar ababen halitta da Allah ya halitta, aljan ne, mutum ne, tsuntsu ne, dabba ce, muhalli ne, domin akwai muhalli mai sharri, akwai itace mai sharri, akwai ƙwaro mai sharri, akwai tsuntsu mai sharri, akwai dabba mai sharri, akwai mutum mai sharri, akwai aljan mai sharri. Duk waɗannan suna iya cutar mutum. Saboda haka sai ta ce kul a'uzu bi rabbil falaq. Muna neman tsari a gurin ubangijin falak, amma akan me muke neman tsarin? Sai ce min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ya halitta wanda zai iya cutar mai halaka mu. Sannan daga nan an nemi tsari daga sharri ma khalaq, ɗaya kenan. Na biyu sai ya ce wa min sharri gasiqin idza waqaba. Na neman tsari a gurin Allah daga sharrin dare in ya duhu. In dare ya duhunta, duk wani mai sharri, dan fashi ne, mai sata ne, maciji ne, wata dabba mai illa, wani ƙwaro mai illa, duk lokacin suke fitowa. Duk wani matsafi a wannan duhun daren yake fitowa ya shirya tsafe-tsafensa, wanda duk zai iya haifar da wata illa a daren yake. Saboda haka Allah ya ce muna neman tsari a gurin Allah daga sharrin dare in yi duhunta. Sannan na uku, min sharrin nafasati fil uqad, da sharrin masu kuduri wanda suke tofi, a ɗauko zare ana kullawa, ana surkulla, ana kulle, a kulle mutum, a kulle arzikinsa, a kulle komai nasa, a kulle dangantaka tsakanin miji da mata, kowane abu iya faruwa. To shi muna neman tsari a gurin Allah daga wannan sharri. Sannan wa min sharri hasidin idza hasada, mai hasada wanda idan ya ga ni'ima hankalinsa zai tashi, sai ya ga Allah ya share ni'imar mutum ya koma rana, ko kuma mai kambun baka wanda zai faɗi mummunar kalma akan abu bala'i ya faɗa masa. Kaga an nemi tsari a gurin Allah daga abu guda huɗu, amma da me aka ne, wato wanda aka nemi tsarin a gurin sa ƙwaya ɗaya ne, shine Allah. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Da aka faɗi rabbil falaq sai aka nemi tsari daga abu huɗu. Ina so mu lura da wannan. To suratul Nasu kuma da ta tashi sai ta ce qul a'udhu bi rabbin nasi. Kun ga rabbin nasi a gurinsa aka nemi tsarin. Sannan me ta ce? Malikin nasi. Kun ga bi kenan. Sannan ilahin nasi, uku kenan. To amma kuma aka kamun kafa da Ubangiji so uku, aka kuma nemi tsari akan abu guda ɗaya. Shine bambanci nake so ku fahimta. Can an nemi tsari a gurin Allah da kalmar sunan Allah ɗaya tak, kuma aka nemi tsari da abu huɗu. Nan kuma sai da aka yi kamun kafa da Allah so uku aka nemi tsari da abu ɗaya. To saboda wa'yancan hudun cutar jiki ce, waccan ɗayar da aka nemi kamun kafa so uku cutar zuciya ce. Ina fata kun gane, ta cutar zuciya ta fi illa. Shi yasa Allah ce kula a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Amma a gurin akan me ake neman tsari? Ce min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Saboda haka cutar zuciya ta fi ta jiki illa ninkin ba ninkin. Ita cutar jiki mara ita, mara mai ita yana sanin ba shi da lafiya, sannan yana yarda da magani kuma yana jurewa da maganin, yana kuma ƙauna mai masa magani. Sannan ita kuma cutar jiki takan zama kafara, takan kusanta mutum ga Allah, sannan in ya mutu ta warke. Amma cutar zuciya ba kasafin mai ita yake gane ya kamu ba, sannan ko baya yarda da maganinta ko baya ƙauna mai masa maganin, sannan kuma shi Ba ta kusanta shi ga Allah, ba ta kankare mazunubi, sai dai ta yanke alaƙa tsakaninsa da Allah. Sannan kuma in ya mutu za ta tashi, ba ta da magani sai jahannama. To da haka Allah ya aiko annabi alaihi salam dan su yi mana magani. To yanzu bala'in da muke ciki, duk mafi yawan mu ba mu da lafiya. Kamar yadda Imamu Ibn Qayyim al-Jawzi ya faɗa lokacin wucewa ne da aka zo magana farfadiya, mai farfadiyan ya faɗi baya sanin komai sai ya farka. Ya ce to mafi yawan mutan duniya a cikin farfadiya suke, amma ba ta motsin jiki ba, a'a ta hankali. Mafi yawansu ba sa gane a mace suke sai lokacin da suka zo mutuwa. A lokacin za su farka daga farfadiyar, to kuma lokacin farka ba za ta yi amfani mutum sai ci ga wuta. Saboda mafi yawan rayuwar mutane a cikin son zuciya ake tafiya, to rashin lafiyar zuciya shi yake haifar da wannan. To don haka rashin lafiyar zuciya iri biyu ne: akwai mara da shubha, akwai mara da shahawa. Mara da shubha shine cuta ta shubha wanda yake ya mutum ya kulle wani abu a ransa ko ya kudure wani abu a ransa wanda ya saba wa abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. In ya kudura wannan, to ya samu cuta a zuciyarsa, wannan yakan iya kai shi ya dawwama a wuta ma. Sannan a cikin shubhar akwai kuma shakka ko kwanto, ya zama yana kokwantan wani abu da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ko ya zama kokwantan kiyama, kamar yadda mafi yawan mutanen yanzu suna sallah, amma mafi yawan musulmi a yanzu suna da kokwantan tashin alkiyama. Sai suna ganin anya ko Allah zai tashi kiyaman nan, yaushe zai tashe ta? To wannan rashin lafiya ce a zuciya. In mutum ya mutu da wannan, to zai dawwama a wuta, domin ya kafirta a wannan, ya fita daga cikin abin da Annabi alaihi ya zo da shi. Ɗaya daga cikin shika-shikan imani da aka yi da shi ne akwai ranar lahira. To rashin lafiyar sha'awa shi kuma akwai sha'awar zuciya, akwai sha'awar gangar jiki. Sha'awar zuciya ita ce son yabo, son girma, son ɗaukaka, son mutum ya fito a san shi, gudun a zarge shi ko yana kan gaskiya, idan yana kan gaskiya. To waɗannan duk wanda yake da wannan ba shi da lafiya. Akwai kuma sha'awa ta gangar jiki, ba ta zuci ba. Ta zuci dai na ce son mallaka, mutum ya mallaki abin duniya maɗuɗi, ya zama ya ɗaukaka, kuma ya zama an san shi, kullum ya zama ya fice, sunansa ake faɗa. Sannan ɗaya kuma na gangar jiki ne, shine sha'awar shan giya, sha'awar yin zina, sha'awar luwaɗi, sha'awar maɗigo, sha'awar saka tufan da Allah bai yarda a sa ba. To wayannan duk suna daga cikin cututtukan zuciya, wanda in mutum yana da su za su yanke alaƙa tsakaninsa da Allah. In ya mutu da su kuma ba shi da magani, sai ya dangana da asibiti. Asibitin ku ita ce jahannama, sai ta wanke shi tukunna sannan zai warke. Da haka Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya nusar da mu, yace da mu, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fi, ala wa inna likulli malikin himan, ala wa inna himallahi maharimuhu, ala wa inna fil jasadi mudga idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. Annabi alayhi salamu a wannan hadisi yana cewa halak Allah ya bayaninta a fili warai wake warawara, sannan haram Allah ya bayaninta a fili warawara, sannan tsakanin halak da haram akwai abin da yake rikitacce, shine shubha, baka san matsayin halaccinsa ko haramcinsa ba. Sai Annabi alaihi salam ya ce wanda duk ya kiyaye wanda yake akwai kokonto da rikici, bai san matsayin halaccinsa ko haramcinsa, wanda duk ya kiyaye wannan ya kuɓutar da mutuncinsa Ya kuɓutar da addininsa, bai addininsa ba zai salwanta ba. Amma wanda duk ya faɗa cikin shubha, abin da yake akwai kokonto, bai san matsayin halaccinsa ko haramcinsa ba, to wannan ya faɗa cikin haramu. Sai Annabi alaihi ya ba mu misali na gwaninta, sai ce bari ba ku misali. Mutum ne da dabbobi yana kiwo a iyakar gonakin mutane. In dai za ka je da garken shanu ko na tumaki ko na awaki, ka je da su wato iyakar gonakin jama'a kana kiwo, duk basirarka, duk hanzarinka, duk dagewarka, ba za ka ankara ba sai ka ga wata a cikin gonar mutane tana ci musu amfanin gona. To Annabi alaihi ya ce wanda duk zai shiga cikin shubha, to haka zai fada cikin haram ba tare da ya sani ba. To sannan sai Annabi alaihi salam ya ce kowane sarki na duniya yana da bataka, shine inna li kulli malikin himan. Kowane sarkin duniya yana da bataka. Sai ce wa inna himallahi maharimahu, batakar Allah shine abubuwan da ya haramta, shi kuma ita ce batakarsa. Wataƙila na ce bataka na faɗi tsohuwar Hausa, wato abin da ba a yadda ka taka ka shiga ba, shine mu da Hausa muke cewa doka da oda. Doka da oda duk ba Hausa ba ce, amma bataka ita ce Hausa. Allah ya shata abu ya ce kar ka tsallaka wannan, kar ka shiga nan, shine bataka. In ko ka taka, ka san abin da ka takawa. To Allah yana da nasa, duk abin da ya ce ya haramta ita ce ba takar Allah. To sai uban Annabi alaihi salam ya ce ku saurara, a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idan ta gyaru to jikin ɗan adam ya gyaru, idan ta ɓaci ɗan adam gabaki ɗayan jikinsa ya ɓaci. Sai Annabi alaihi salam ya ce ku saurara, wannan tsokar ita ce zuciya. Wannan zuciya da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, ina so in ja hankalinmu, zuciya biye magana amma a kalma ɗaya, saboda magana ce ta gwani wanda yake cewa utitu jawami alkalimi, an hore mun matattarin zance. Wannan zuciyar da Annabi alaihi salam ya faɗa guda biyu yake nufi. Zuciya ta ɗaya ita ce tsokar da muke iya gani, wacce Allah ita a dunkule kamar yalo, wacce ya mata aljihu guda biyu, akwai na dama akwai na hagu. Sannan aljihun dama ya yi shi akwai na sama akwai na tsakiya, ya raba tsakaninsa da tantani. Na hagu ma ya yi shi da na sama da na ƙasa, ya raba tsakaninsu da akwai tantani. Wannan zuciyar ita ce take harba jini jikin ɗan adam. Idan jini ya taho dunkulalle gurɓatacce kamar ya taho gurɓatacce kamar wato taɓo, zai taho, akwai zo daga hanta, akwai jijiya da ake kiranta waridu, mai ƙarfi ce mai kauri. To jinin kamar taɓo ike zai taho cikinta, ya taho ya taho ya taho ta wannan jijiyar, zai zo aljihun zuciya na dama na sama, sai ya cika shi kamar taɓo ike. In ya cika shi, in aljihun zuciya na dama na sama ya cika, to sammama wacce take tsakani wannan tantanin zai buɗe, sai wannan jinin ya zuba aljihun zuciya na dama na ƙasa. Idan ya zuba, ita kuma zuciya sai ta harba shi, sai ya fita ta hanyar warid, wannan jijiyar mai ƙarfi mai kauri yana nan gurɓataccensa, sai ya fita. Idan ya fita zai bi ta warid ɗin, sai kuma shiga cikin huhu. Huhu kuma shine matatarsa, yadda ake tace fetur, huhu shi zai tafasa shi, ya tsinka shi ya zama jini yadda muke ganin sa tsararo, sai kuma ya ɗauki wannan launin ja, sai kuma ya zuba masa ƙwayoyi guda biyu, akwai farare akwai jajaye. Su jajayen su ne suke ɗauke da ɗaƙa, wato gas wanda ɗan adam yake iya amfani a rayu. Su kuma fararen su ne suke yaƙi da cuta a jikin ɗan adam. To in ya tsinke ya zama haka, kuma sai ya shiga cikin kuma ta sharayan. Su kuma jijiyoyin da Allah ya shirya za su koma cikin zuciya aljihun hagu na sama, su kuma sharayan ake cewa da su, ba warid ba, ba su da ƙwari, lafa-lafa ne, saboda jinin mai mara kauri ne, sai shiga cikin aljihun zuciya na hagu na sama.
In ya cika ta, to sai kuma sammama ta buɗe, sai jinin ya kwarara cikin aljihun zuciya na hagu, na sama, na ƙasa. Idan ya shiga, ita kuma sai ta harba jinin jikin ɗan adam. Duk sakan 6 sai ta kai wa ƙwaƙwalwar mutum jini, duk sakan 16 sai ta kai wa tafin ƙafar mutum jini. Saboda haka a kowane minti ɗaya tana harbawa so 60 zuwa 70 in mutum yana zaune lafiya. Idan ya tashi zai saran ƙasa ko zai saran itace ko zai yi gudu ko zai yi kokawa, to Allah kuma ya haɗa ta automatic ce. Akwai abin da ake kiransa uzainu da buɗainu na dama da na hagu, akwai uzainu da buɗainu na dama da na hagu. Allah ya tsara wani irin saiti a jikin zuciyar ɗan adam. Akwai jihaz al'asabi a ta'adufi, akwai aljihaz al'asabi diddu ta'adufi. Jihaz al'asabi a ta'adufi shine wanda idan ranka ya ɓaci ko ka so wani abu ka ƙaunace shi, to za ka ga zuciyarka ta buga tana harba pat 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 pat. To wannan shine a ta'adufi. Akwai diddu ta'adufi, shi ko shi ke kwantar da wannan. Kamar yanzu nan da muna zaune lafiya, wancan ɗayan shine yake da nasara, zuciya tana harba so 60 70 a minti ɗaya, tana raba lita 4 a cikin minti ɗaya a jikinmu. Amma da mun tashi za mu yi aiki, ko mun firgita ko mun ga wani abu da muke ƙauna da kyau, sai wannan automatic ɗin zuciya sai ya danna shi, sai ya ƙasa, sai wancan ya harba sama. Yana ɗagawa sai saki zuciyar, mai kwanta harba so 60 ko 70 sai ta dinga harba so 120. Maimakon lita 4 sai ta dinga raba lita 10. To wannan haka Allah ya tsaya. To ita ce kalmar da Annabi ya faɗa alayhi salam, ya ce inna fil jasad mudga. Ita ce wannan ike nufi wadda ne magana ta shirihin ta yanzu. In ta samu matsala to jikin ɗan adam ya ɓaci, ba shi da lafiya, komai nasa zai iya lalacewa. Sannan wannan jinin da na gaya muku wanda zuciya take kai shi huhu, shi kuma a wanke shi, a zuba masa ƙwayoyi guda biyu da jajaye da farare. Su kuma fararen bari in gaya muku yadda Allah ya shirya su. Su kuma su ne ake kiransu da turanci defense mechanism, da larabci ana kiransu jihazul mana'a, da Hausa muna cewa garkuwar jiki. Su suke yaƙi da cuta. To in aka halicci mutum ɗin, Ubangiji ya halicci waɗannan jajayen farkon halittarsa tun yana ciki, Ubangiji zai ya raba wayannan ƙwayoyin guda uku wanda su ne masu kariya, ya raba su gida gida biyar. Kashi na ɗaya su ne 'yan leƙen asiri masu nemo rahoto. A wannan fararen ƙwayoyin za su dinga yawo a jikin ɗan adam suna zagawa, akwai wani muƙi da ya zo su yi masa sanar. Kashi na biyu su suke ƙera makaman yaƙi wanda zai yaƙi cuta. Kashi na uku su ne mayaƙa, sojan da za su fito a fafata yaƙi da su, su yaƙi kowace irin cuta ta shigo. Sannan kashi na huɗu su ne silahul handasa, su kuma su ne masu ɗauke marasa lafiya wanda aka yi wa rauni, masu ɗauke gawawwaki, masu share guraren da ya ɓaci da jinanan wanda aka kashe. Su kuma haka Allah ya tsara duk jikinmu yanzu akwai su suna ta aiki. To sannan akwai na ƙarshe na biyar, su ne almagarka a gurin Allah da fitar wanda aka ba fitar a gurin Allah shine. Sannan a ƙarshe ina roƙon Allah kar ya sa mun fara shiga cikin lokacin da Annabi alaihi ya mana alƙawari, domin ya ce da mu alaihi salam, Allah baya karɓa ilimi a zuciyar mai ilimi. Duk wanda ya samu ilimi to sai dai ya mutu da shi, amma abin da ba ilimi ba ko me Allah yana karɓe shi. Ana iya samun murabus na sarauta, ko sarki ne ko gwamna ko shugaban ƙasa ce, duk sun yi sun gama suna nan suna zaune. Ana samun lafiya ta salwanta, ana samun imani ya salwanta a kafurta, Allah dai kiyaye mu. Amma abu ɗaya ne Allah baya karɓe shi, ilimi. To in yana son janye ilimi to zai dinga ɗauke rawukan masu ilimi, zai dinga ɗauke rawukan masu ilimi, yana ɗauke su. Yau ina Malam Ibrahim Umar Kabo, ina yake? Allah ji kansa. Ko zamanin Ahmad ibn Hanbal ya zo wannan, Matsayin hafizu iki, domin yana da hadisi da isnadinsa da mataninsa yana da sama da 100,000 a kwakwalwarsa, ya haddace su kamar Fatiha. In kana neman harshen Larabci, to wannan Khalilu Najeriya kenan. In kana neman nahau, Sibawaihi ne. In kana neman ilmu usulul fiqihi, ya kai, faqihi ya kai. Sannan alamul ruwayati wa alimul diraya, sannan mufassiru, masanin tafsirin Qur'ani, kaga babu shi. Malam Isa Waziri babu shi, Allah ji kansa. Malam Mahmudu Salga babu shi, Allah ji kansa. Malam Mutare Atamma babu shi, Allah ji kansa. Malam Na'ibi Suleiman Wali babu shi, Allah ji kansa. Malam Datta Ahmad Galadanci babu shi, Allah ya ji kansa. Malam Ibrahim Abubakar Ramadan babu shi, Allah ya ji kansa. Malam Aminu Dina Abubakar babu shi, Allah ya ji kansa. Malam ya Faruku Cedi babu shi, Allah ya ji kansa. To ko iya nan ka tsaya, kar a tsallaka wajen su Malam na Kabara, su Malam Sani Kafinga, su Malam Mijin Yawa, su Malam Shehu Mai Hula, su Shehu Man Tijjani na 'yan mota, su Malam Atiku Sanka, kar ka zo nan, wannan duk an riga an tafi. To wayannan na bayan ma sun tafi. To duk wannan da na lissafa babu wanda Kano ta sake mai da gurbinsa, babu. Ustazu na Jume ta wani malami daga jami'a zo ya masa tambaya makabartan nan ta Mai Geza ta jikin ƙofar Mazugal, sai da ya lissafa masa malami na birnin Kano guda 110 wanda suke kwance a gurin, ba wanda aka mai da gurbinsa. To Annabi alaihi sai ce in Allah na son karɓa ilimi haka yake, sai dinga karɓa rawukan masu ilimi. In suka ƙare sai ce hatta izalin yuqi aliman, in suka ƙare ba masu ilimi to ita kazan nasu ru'usan juhala, za a ɗauki jahilai a mazaunin malamai, fa su ilu fa a fito bi gairi ilmin fadallu wa adallu, sai a yi musu tambaya sai su ba da fatawa ba da ilimi ba, sai su ɓata kuma su ɓatar. To shi yake fata Allah sa mu fara shiga cikin wannan ba. Ta amma abin da yake mafita da aka ce ya kamata mutane zama suna da malaman da suka yarda da su. Da iyamu da kakannin makan haka suke tafiya, duk wani mutum zaka tana da malami da ya amincewa iliminsa zai riƙe shi, kuma zai gaya zuri'arsa duk abin da ita so muku, ko daga ina aka ba ku fitawa a duniya, kar ku yi aiki da ita kun koma gurinsa. In ya ce muku ku yi aiki da ita ku yi, in ya ce muku akwai gyara ku karɓa. To wannan shi ke fidda mutane. Muddin mutane su zama a sake ba su da jagoranci, to za a dinga kaɗa su ne kawai suna tafiya har a rikice ma a rasa abin da za a yi. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Kafin mu je ga addu'a akwai.